Rayuwar Maryam kashi na 23, al'amarin Maryam kenan. To, sun shirya za su yi dina a garin Abuja ranar Sunday, wato washe garin ɗaurin aure kenan, wanda ubangidansa a ofis wato Mr. Alex ya ɗauki nauyi. Cikin kashi na biyu da biyu inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na biyu da uku wato 23, al'amarin Maryam, za mu ci gaba da labarin, rubutawa Hajiya Rahama Muhammad Maman Kairat. Aiki sun masa yawa, gashi biki yana nan yana da dawowa, shirin biki suke yi. Ishak na taimaka masa da wasu shirye-shirye ne. Ya san bai kyautata wa Mimi ba tun da ya baro ta, bai ƙara neman ta ba. Yana son ya kira ta a waya, ba shi da time. A da dai ya yanke ba zai zo ba sai satin biki, amma yanzu da ya je an ƙara biki, dole zai squeezing ya zo. Hankalin matan Baffa bai tashi ba sai da suka ga ana shigo da kaya a kwalaye maka maka, an cika ɗakunan baƙi da su da kuma room na Baffa, inda ya shigo bayan gama shigo da kaya ya ce kayan ɗakin Mimi ne. Cikin hukuncin Allah dai na samu na yi mata komai kamar yadda nake wa 'ya'yan ciki na, ba dole ba tunda mama ta yi tijara. Daidai da cokali ban rage ba kamar yadda nake wa 'ya'yan ciki na. Kayan nan daga Dubai aka haɗo mata, ya kashe manyan kuɗaɗe. Mama da Mimi da Fati suka dinga godiya da murna, suna masa godiya. Ya ce ai haƙƙi ne a kaina, babu komai. Umma duk yadda ta so ta danne abin ya gagara a ranta. Ta ce amma wannan rashin adalci ne Alhaji, duk kayan ɗakin da ina wancan kayan ɗaki da aka mata aurenta da ya mutu kenan sun ci bulus. Ya ce eh, ai gashi nan kin faɗa aure ya mutu, to ai kaya ma sun mutu kenan, don haka wannan ma rabonta ne. Ai ko wallahi kayi kaɗan, baka isa ka bata wannan kayan ba, in kuma ka bayar sai ka ga ɓacin raina. Da ke shi ma ɗan bakar magana ne, ya ce ai kuwa na isa tunda har na bata. Ɓacin rai kuma in kin ga dama ki ɗaga min nono uwata, ɓacin rai kuwa ki ɗaga min nono uwata. Anti kuwa bata iya magana ba saboda baƙin ciki, a cewar ta ciwon ƙirji take. Ni kuwa cewa na yi ɗan Hamza, in dai wannan ciwon ƙirjin ne, ai kuwa kin yi ta yin sa kenan tunda baƙin ciki da hasada kika sa. Babba ne ya haɗa kayan lefen Mimi bayan ya gama ɗiban abin da za a yi, wadda ya gama komai ya ɗibo mata wadda za ta ɗinka, ya sa a bedroom ɗinsa ya kulle da makulli ya ɓoye, domin ya ga take-taken su so suke za su iya ƙonawa ma saboda baƙin ciki. Nan ya ɗebo kayan abinci da komai da komai daga Singa, buhu biyar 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 ya kawo komai, tun daga kan shinkafa, shinkafar tuwo da shinkafar ci, buhun semo da fulawa, taliya, makaroni, jarkokin mai da manja, har sai da ya haɗa magi, gishiri, madara, siga. Siga ce buhu ɗaya, amma komai guda biyar biyar ya kawo. Ya ce ga kayan gara kamar yadda ya saba yi wa 'ya'yansa in zai aurar da su, garan da su da ake kai su da su kenan. Ta ji daɗin wannan karamci nasa kuma ta yadda ya gyara kuskurensa. Wannan kayan garan shi ne ya ƙara da hankalin matan gida, suka haɗa kai suka dinga takalo masifa, inda babba sai duk wacce take ƙara neman Fadima da masifa ko ‘'yan uwanta ko da faɗa, to in aurenta ya mutu ya rage nata. Nan ya faɗa wa kowa da ‘'yan uwanta da iyayenta, in aurenta ya mutu ya rage nata. A cewarsa ba za a ɓata wa Mimi rai ba a ranar farin cikinta. Baba Saudi ne ta ce daidai kai yaya. Umma ta ce lallai Fadima ta motsa kambunta, tunda dai ake ƙoƙarin korar mu a kanta da agolan ƴarta. Wannan dalili yasa suka haƙura da neman faɗa don kar aurensu ya mutu a dalilin Mimi. Mama ce ta samu Baffa ta ƙara masa godiya, yana kallon kwalliyar da ta yi, ya jawo ta ya rungume ce sai mai kuma Fadime, dan na ga bakinki da magana. Kafe ta da ido yayi, wani mugun son Fadima ke ƙara shigarsa dalilin kyautatawa ‘'ya'yanta da yake ne ta saki jiki da shi take kyautata masa, kuma a yanzu ne ya san wace ce Fadima da tarihin baiwar Allah da kuma baiwar da Allah ya mata. A yanzu ne ya gane abin da Al'amin ya sa ya mato akan Fatima, domin da iya salonta kaɗai ta saye zuciyar namiji. Cikin shagubar da yake bala'in so ta dinga yi a gare ta, Baffa so nake a ƙara kawo kaya kamar waɗannan da aka kawo, zan haɗa wa Mimi a cikin gyara. Nan ta ciro kuɗi daga jikinta ta ce idan da buƙatar ciko ka faɗa mini na cika. Ya kalle ta a nitse ce Fadima, barnan dukiyar nan da kike yi akan bikin yarinyar nan bai yi yawa ba kuwa? Babba, in dai ba renawa kai ba, ina buƙatar ƙari. Wallahi in bai isa ba zan ƙaro, kuma ba ɓarna ba ce idan ka tuno.
Irin familin da za a kai Mimi ba na so a rena mini ita, shi yasa nake so na yi komai na bajinta. Idan ka tuno daga kanta na gama aure, kaga kenan ita kaɗai ce a gare ni, don me ba zan kashe abin da Allah ya hore mini ba? Riko hannunta ya ƙara matse ta a jikinsa ya ce, ni da nake sa ran za mu samu ni da ke kenan, kullum burinki kenan Fadima, ba za mu samu zuri'a tare ba. Nan ta tare shi da cewar, a'a baffa, na bar wasu Mimi. Dariya ya ce, wannan Mimin ha bana ji ko Al'amin kin so shi yadda kike son Mimi. Dariya ta yi kawai ya ce, shikenan, babu damuwa. Ya karɓi kuɗin ya ce, ki bar ragowar kawai. Godiya ta yi sosai, ‘'yar gatan amarya Mimi. Jiki ya yi luwai-luwai gwanin kyau da sha'awa saboda rashin fita rana, ta yi haske saboda canjin mai da ta samu wadda aka zubo a cikin lefenta. Fati da Farida sukan ce ta yi amfani da su. Turarukan da ta sayo da su daga Saudiya tunda aka kawo kuɗi Fati ta bata take amfani da su, tana aiki da su. Nan ta ga amfanin su don kamshin nan ya bi jikinta, gashi ya matse ta sosai. In kuwa ta wanke wando ko da fitsari ne a wurin, to kamshi ke tashi. Kayan gara na baffa wadda da na baffa da mama wadda ta siya nan suka tashi komai buhu goma goma, su taliya su waye waye sha biyu, kowanne da aka haɗa su guri guda. Kaya kuwa ɗaki guda, ɗakin guda aka je aka jera. Zuwa wannan lokaci akawun ɗin mama da na ya Fati ya fara girgiza domin sun shiga na Mimi, inda aka shiga faluka huɗu, kowanne da irin kalar abin da aka haɗa masa, har bedroom ɗinta, har master bedroom shi ma daban ne. Falon master bedroom ɗin ma kolonsa daban ne. Haɗaɗɗun kayan da aka haɗo mata, haɗaɗɗun royal set da aka yi musu, ruwan milik ne. Har zuwa dining shi ma royal ne. Gadon ya sha shimfiɗu na alfarma, ga wata rumfa da aka yi wa gadon. Mama ta gama zagaye gida, komai ya yi yadda take so. Nan aka sallami masu aiki. San bata ji yawan kuɗin nan ba saboda kyan da gidan nan ya kamar a ƙasar waje. Sun mata komai yadda suke so. Nan suka rufe suka tafi da ki a tare da su. Saura sati 3 biki, Fati ta ɗauko wata mata daga Chadi, musamman aka yi odanta daga Chadi domin ta zo ta yi wa Mimi aiki. Ita dai Mimi komai sai dai kawai ta kalla, in ta ga shirin da ake yi kuwa ba a cewa komai. Biki dai sai gani take kamar ba bikinta ba, wai ita ke ma wannan shiri. Lallai Allah mai yadda ya so a san da ya so ga wanda ya so. Rayuwa kenan. Al'amarin Maryam kashi na 23 muke ciki. Hajiya Rahama Muhammad Maman Kaira ta rubuto, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa na sadaukar da shi kuma kyautarwa ga masoyiya ta Maryam. Ai sauraro lafiya. Ranar wata Asabar ce ta kama saura sati 3 a yi biki, sati 3 cif ya rage ɗaurin aurenta. Ta tashi da safe ba ta jin daɗi, tana jin kwaɗayin abu, wato ɗan malele, saboda matsowar period ɗinta. Dama kuma neton period ɗinta kenan ya sa mata kwaɗayi before and after. Ta gama ɗan malelenta, tana cikin soyawa kuwa ta ji sallamar Imran suka shigo, inda ta fito kicin ta musu maraba. Ta kalli Imran ta ce, mutanen Malaysia, yaushe a gari? Kallonta ya haɗi da sosa kai ya ce, Anti Mimi, jiya na jero wallahi. Ƙara kallonta ya ce, mama ba ta nan kenan? Ta ce, sun fita da ya Fati. Kallon shi ta yi inda ya zamo ƙato da shi kamar ba Imran ba. Da alama shi ma ya bature na biyu za a yi, domin shi ma da tsawonsa sosai. Ta kalli Yasmin ta ce, haba anti Yasmin, zauna mana. Ta yi magana haɗi da nuna mata kujera suka gaisa. Ta ce, ki sauri ki shirya, za mu je gurin tela ne domin ya gwada ki. Kin san kayan fitar biki daidai da jiki ake yin su, dole sai an je da ke. Mimi ta ce, to anti na mata a gidan yaya Audu, daga ke babu wata. Yasmin ta yi murmushi saboda jin daɗin kirarin da Mimi ke mata, domin ita a rayuwarta babu abin da take so kamar Audu. Son Audu da take yi kamar ta kashe kanta saboda shi. Ta girmi Mimi domin yanzu shekaranta 30 daidai a duniya. A halin yanzu kusan sa'anni suke da Audu, duk da dai shekara 2 ya bata, 32 zuwa da uku yake, ita kuma 30. Duk da dai a cewar yanzu Mimi za ta auri wan mijinta ne, hakan bai sa ta daina kiranta da anti ba. Mijinta kuma yaya Audu, tunda yayanta ne ita Lubuna ne sa'arta a gidan ɗin. Ta juyo musu ɗan malelen nan a tire ta kawo musu a kai, ta zuba yaji suka ɗan ci da kokumbanta da ta haɗo nan ta kawo ta ajiye kan center carpet ɗin nan. Ta ce, ku zo mu ci tukunna. Imran ne ya sauko ce, kai, I like this. Nan suka haɗu suna ce suna hira. Ya kalli Mimi ya ce, wallahi anti Mimi, ya bature ya ce ya mato a kanki, ashe dai haka kike, kin zama wata muguwar kyakkyawa.
Wannan aida na dawo kafin ya shiga da ni za a yi. Ya yi magana haɗi da kashe ido. Mimi ta yi masa harara ta ce, "Imran, yaushe ka zama haka?" Yasmin ta tuntsire da dariya ta ce, "Kaga ka ganka da sa ido." Shi kenan. Za a yi ta wancan littafin ɗin kenan, wato littafin da Sadiq Namiji wani ya karanta, Namiji Baya Kaɗan, na Aisha Garkuwa. Nan dai suka ci gaba da magana akan hirar da suke, inda Imran yana ta iya sheginsa har suka gama suna dariya suka fita. Washe gari Lahadi aka fara gyaran jiki a gidan Fati, aka sauƙi matar saboda surutun 'yan gidansu. Mimi ne take zuwa kullum domin ta ƙi kwana a gidan, sai dai a jikin mama, a cewar ta wai sun kusa rabuwa, ba za ta iya kwana a wani guri ba. Mama ba ta da kwangilar ka Wayo Allah, mama ce ta ba da kwangilar kayan fulawa kamar su kek, cincin da dai sauransu, da abubuwa dai irin su dublan nakiya, alkaki, har ma da dambun nama wadda za a haɗa a gara. Ɗinkunanta kuwa na fitan biki da ma waɗanda aka yi mata ba don fitan biki ba duk dai sun kammala, domin kuwa ta ba da kaya da yawa, shi yasa ta yi replacing ɗinsu da wasu sababbin ɗinkuna. Lefenta kuwa abin ba a cewa komai, dama ko fanti bata ɗauka a ciki ba kamar yadda aka yi a yadda ake yayi yanzu. Kawai dai ta ɗebi kala 20 ne cikin nata ta ɗinka. Inda Farida ta ɗebo wasu lesika da super wax da takalmi da mayafi da jaka, su ma set set ne, da mayuka da turaruka wadda ta ware za ta bata idan an gama biki saboda ta yi rawar gani. Duk ta ware kayan da za ta yi fitar biki da su guri guda, kayanta da za ta tafi da su gidan miji ta ware su ta haɗa guri guda ta bayar an killace mata a ɗakin ya Jafar, wadda za ta bayar shi take sakawa. Kayan da ta sayo a Dubai da nufin ba wa mijinta wannan suna nan, tana burin ba wa ya Bature domin idan ya saka su a bikin nan za a sha mamaki, amma tun da ya tafi bai ƙara waiwayo ta ba, a wayar ma baya neman ta, ga dukkan alamu ya manta da babinta. Kullum mai adaidaita sahu ke zuwa ɗaukar ta ya kai ta gidan ya Fati idan ta gama da yamma, ko da daddare ya zo ya ɗauke ta. An fara mata dilka da kurkur da ke sun fi yi wa baƙi kyau akan fari, nan fa ta canza mata fatan ta yi tas ta ƙara haske mai burgewa. Amma matar ta ce za a mata halawa saboda jikinta da gashi. Mimi na matuƙar tsoron halawa domin ta ga yadda ake tafasa sikarin ɗin. Matar da ke ‘yar Chadi ce ba a nan ba, inda ta zo da wasu ganyayyaki na magunguna ta dafa wa Mimi ta tafasa, tana shiga ciki da ɗumi ta zauna. Ga kuma wani gumba da take bata tana ci, ga kuma wani haɗi na nonon raƙumi wadda idan ta sha take ji kamar za ta yi amai. Al'amarin Maryam kashi na 23 kenan daga taskar ɗan Hamza. Da farko Mimi ta turje saboda tana jin yadda ake faɗar illar waɗannan wasu magungunan da ba a tantance ba, illar da suke yi, da kuma tsoron kar ta je ta ci baƙar wahala a gun kwanciya idan ta tuno da Badaru ma da wahalar da ta sha, takan sha wahala. Ya Fati ne take mata jan ido tare da cewar dole za ta sha magani a kuma gyara ta saboda mijin da za ta aura, wadda babu wuya ‘yan mata su janye mata shi in bata kula ba, in ya ji ta ba yadda yake so ba zai wulaƙanta ta. Nan ta ƙara cewa, "Mimi, mu fa kanmu ma'aikatan lafiya mu muke hana shan maganin da ba a tantance sa ba, amma akwai masu kyau da kika gani, masu kyau ana samun su, sai dai balagurbi ne da idan suka shiga lamarin suke sayar da mara kyau. Kuma na san masu kyau ne, da ban dube su ba da ba zan bari a yi miki ba. Sannan kuma ai baki taɓa jin na ce miki ki cusa wani abu a gabanki ba in dai ba miski ba, saboda mafi yawanci dama samun matsalar ɗin cusa abu a gaba ne, to miski ake amfani da shi, a samu miski mai kyau." Ta ƙara da cewa, "Abin da baki sani ba shine duk sanda namiji yake miki, idan baki biya masa buƙata, to da ke da banza duk ɗaya a gunsa, zaki ga wulaƙanci kuwa." Jin hakan ne ya sa Mimi ta yadda ta riƙa cin sha da cin duk abin da aka ce mata, saboda duk sanda akan ambaci kalmar wulaƙanci tana firgita, duba da wulaƙancin da ta sha gun Badaru, har ma da duka da tsiwa da tsinuwa. Hanifa hankalinta ya mugun tashi da zancen auren Bature, ta firgita, ta lalace, ta fige. Akan haka ta nemi ƙawarta Gogaggiya domin ta nemo mata mafita. Gogaggiya ce gogaggiyar 'yar duniya ce ta ƙarshe, 'yar talakawa ce futuk, amma saboda harka da masu kuɗi ya sa ta zamo 'yar kanta. Ana mata zargin lesbian ma take yi, tana yawan ƙaryatawa.
Amma daga ƙarshe dole Hanifa ta gane harkar da take yi kenan, don ita ɗin ba aiki take ba har yau ɗin ma dai da suke nan abin da babu wanda zai sai maka gashi nan da take da motar hawa. Da ta fahimci Hanifa ta san harkanta ne kawai ta so ta ja Hanifa harkan. Amma ta wannan ɓangare dai Allah ya shirye Hanifa, domin ƙememe ta ƙi yarda da roman bakan da gogaggiyar ƙawannan nata take mata akan wai lesbian na kawo kuɗi. A gefe guda kuma gagiyar son Bature da ke ɗawainiya da ita, ko namiji ba za ta iya ba wa soyayyar ta ba bare kuma mace. Ita gogaggiyar nan ne da suka zauna suka baza bincike kan matar da Bature zai aura, domin gogaggiya ta ce, gogaggiya wadda ake mata laƙabi da Goggoriya ta ce ai dai an santa kafin a san yadda a santa tukunna kafin yadda za a yi maganinta. Nan suka fahimci cewa Mimi ƙaramar bazaura ce ta hanyar Antirabi matar Yaya Tahir, wacce suka tura wata ƙawar Antirabin ta bugi cikinta akan auren Bature da ba tare da ta sani ba. Antirabi ta faɗa mata Mimi ta taɓa aure na wata 5, har ma ta nuna mata hoton Mimi, inda Antirabi ta tashi ta ɗebo mata drinks ta tura mata hoton a wayarta, ta je ta kai wa su Hanifa da labarin komai. Da hoto da labarin nan ne suka ta bibiyarta, inda Hanifa ta ƙura ido akan hoton Mimi tana kallonta. Hoton an ɗauke shi ne a gurin biki sanye da ankon Mimi da Antirabi inda suka ɗauki hoton. Ba wani kyau ta yi sosai ba a hoton ɗin, tunda ba hoton nutsuwa ba ne, inda Hanifa ta yi tsaki ta ce akan wannan mummunan Suleiman ya wulaƙanta ni har ya zaɓe ta a kaina, me tafi ne? Goggoriya ta ce ke ki kwantar da hankalinki Hani, za mu yi maganinta, babu boka babu malam da ganinta, tunda dai daga ganinta wannan bata waye ba. Daɗin abin ma bazaura ce, ai Bature naki ne, dole zai dawo ya neme ki, saurayi ai sai budurwa. Hanifa hankalinta ya yi mugun kwanciya da kalaman Goggoriya, yayin da ita dama tun da ta ji Mimi bazaura ce kawai ta san dole Suleiman ya aure ta. Ta san iskancinsa ne kawai yasa ya je ya auro BZ kafin ita don kawai ya rage mata aji. Amma dai Mimi za ta yi nadamar shiga gonanta da ta yi kafin ita ta shiga, domin sai ta yi waje da ita. Goggoriya ta ce ai dama kyakkyawan namiji idan ya tashi aure za ki yi mamaki, don ba su auren mace mai kyau. Garin yaudara ne ake rufe musu, ake rufe ƙofa da su. In kin tara ita ma yaudaran ta je yi ta riga ta rabke shi a wurin titanta. Hanifa ta ce ai kuwa idan hakan ne ƙawata asiri ta masa, in ba haka ba menene Hanson kamar Suleiman zai yi da wannan mummunar ɗin? A ranar Lahadi da safe ya isa garin Kano, tun Asabar ya so zuwa amma ya tsahirta domin karɓan aibin biki da ya ba da aikinsu. Ya samu ana ta shirye-shirye ne, inda har Anti Mami ta zo tun daga kawo lefe ta zauna don a gama biki ta koma. Sun ɗan taɓa hira inda ya je ya kwanta. Ƙarfe 11:30 na safiya ya tashi ya shirya ya tafi gurin Mimi. Sai dai ya yi rashin sa'a ba ta nan a ɗakin ma a kulle yake. Ma'aikatan gidan ke faɗa masa, domin daga Umma har Mama babu wacce ta amsa ko gaisuwarsa. Abin da ya bashi mamaki kenan. Baba Saude ce ta fito daga ɗakin baƙi ta ce masa Mimi tana gidan Fati, Mama kuma sun fita kasuwa da Farida. Mimi suna zaune a falo gidan ya Fati. Matar tana haɗa kayan gyaran jiki, ta cire kaya daga ita sai ɗaurin ƙirji. Yau za a fara halawa, don haka ake haɗawa. An dafa sukarin nan yana ta tiriri. Matar ta ce bari ya ɗan sarara tukunna in saka miki. Fati na ta kaiwa da kawowa tsakanin kicin da falo tana girki. Sallama ya shigo direct ya sauko gidan ɗin, idonsa na kan Mimi da ke zaune kan kujera wadda ke fuskantar ƙofa. Ta yi saurin kai hannu bayanta ta lalubo wani abu wadda bata san menene ba ta lulluɓe jikinta. Fati da matar na gaida shi yana tafiya cikin falo haɗi da amsawa. Wurin Mimi ya je ya zauna. Ƙare mata kallo ya durƙuso har gabanta yana kallon ta haɗi da dafa cinyoyinta, gwiwoyinsa na ƙasa. Ya dafa yana kallon ta, ya shafi wuyanta ya ce wow Mimi, har gurin wuya fa kike da shi, kai kai kai, I like it. Mimi wata irin kunya ce ta kama ta, su Fatiko sun tsaya suna kallon wannan ikon Allah nasa. Ya kai kallonsa kan sigar da ke tiriri a kwano ya ce wannan kuma me za a yi da shi? Fati ce ta yi saurin bashi amsa da cewa alawa za a mata, a cire mata gashin jikinta. Ya saurin cewa no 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 no, ba na buƙata, ban saka ku ba, ina son abina. Ya juya ya ce da Fati baki san muhimmancin wannan gashin ba ko? To amma idan kika yi duba ba kowane ɗan adam ne yake da shi ba sai 'ya'yan baiwa, kuma Mimi ma nata na daban ne. Ni ba da bai dame ni ba, in kika duba a kwance yake, ina so da ban zo ba da kun yi mini asara kenan.
Fati cikin ƙosawa da rashin kunyarsa ta ce, "Amma dai ya Bature, ai da ka bari an cire mata koda na fiska ne, saboda kwalliya ba za ta yi kyau ba in dai har da gashi a fuska. Fauda ma damƙewa kawai take." Yace, "To shi dai kam na yadda a yi na fiskan ɗin." Yana kaiwa nan ya juya ya ce da Mimi, "Taso mana, a gabansu za mu yi zancen." Ya yi magana haɗi da kama hannunta, ta miƙe ta zari hijabinta mai hannu ta saka, cikin kunya ta bishi. Ya zo ya tsaya dab da ita, ya sa hannunsa kan kafaɗarta suka jera. A ɗarare take domin ta fara tsoro. Ya kalle ta yadda take ta zaro ido kamar zai yi dariya, ya ce, "Ke ‘'yar ƙauye, duk sanda muke tafiya idan na dafa kafaɗar ki sai ki rinƙa riƙe kina wani ɗari ɗari. In na dafa kafaɗar ki, ki riƙe ƙuguna, haka ake yi, ba wai ki saki jiki ba." Mimi ta yi saurin ture shi ta koma falo da gudu. Ya tsaya yana cin dariyarsa, sai dai dariya ya ƙoshi sannan ya koma ya leƙa ya ce, "Mimi, ki jira ni, da magariba zan zo mu tafi gida, kafin nan na san an gama." Ta ce, "A'a, ka je kawai, bana so, akwai wadda zai kai ni gida." Ya ce, "To ni zan kai ki yau kuma ki jira ni." Ya kalli Fati ya ce, "Idan ta tafi laifinki ne kuma ranki zai ɓaci." "To ya Bature, zan kula." Ya juya ya tafi. Matar da ke gyaran jiki ta dawo da kallonta tana kallon tafiyarsa tun da ya zo take kallonsa cikin nutsuwa. Ta ce da Fati, "Wannan ne mijin nata?" Fati ta ce, "Shi ne mana, ɗan duniya ne." Ta ce, "Ki ce kin ce ta taɓa aure kuma, haihuwarta nawa?" Fati ta ce bata haihu ba, watan ta 5 da mijin. Ta girgiza kai ta ce, "To abin da sauƙi, amma fa sai mun sake fasalin aikin nan. Gara da Allah ya sa na ga mijin nata, wannan sai mun dage, domin wallahi idonsa a kar yake, banza mara kunya ne da kika ganshin nan." Mimi ta fara dariya. Fati ta ce, "Da matsala kenan ya gana." Ta ce, "Kwarai kuwa, amma fasalin aikin mu za mu sauya, za ta koma kamar budurwa, domin wannan mijin nata za mu kama shi ne, matashi ne, ta wannan ɓangaren za mu kama shi, in ba haka ba sai wata ta janye mata shi nan fa, sai dai kuma kuɗin da zai ƙaru." Fati ta ce, "Babu matsala, burina kawai a mata abin da ba za ta cutu ba." Mimi jiki a sanye, me yasa ne kowa idan ya ga Bature yake cewa wata za ta iya ƙwace mata shi a waje? Me yasa kowa yake ganin ya fi ƙarfinta? Anya wannan auren babu matsala? Wai haka dama auren kyakkyawan namiji yake da mugun hatsari da matsala? Kamar yadda ya ce, ana sallar magariba kuma ya zo. Ta miƙe ta sa hijabi kan body hug ɗin jeans da skirt ɗin da ke jikinta. Hijabin ne ya sauka har ƙasa. Suka gaisa da Ahmad. Ya dube ta, "Mu je ko? Na ga kin matsu mu keɓe." Zaro ido ta jin sharrin da ya mata. Nan ta yi wasu Fati sallama waɗanda ke dariyar abin da ya faɗa, ta yi gaba ta tsaya a jikin mota. Ya fito ya buɗe mata ta shiga, ya rufe ya zagaya ya shiga suka tafi. A hankali yake tuƙi kamar baya so. Motoci na ta wuce su, duk motsin da za ta yi akan idonsa. Motar ya cika da ƙamshi turaren da ake mata amfani da su na gyaran jiki, inda ya matso da fuskansa dab da wuyanta yana shakar ƙamshi. Ya ce, "Mimi, wannan turaren ya mini daɗi, ki riƙa amfani da shi koyaushe, ko kuma ki yi amfani da shi a face night ɗin mu, kin ji?" Kunya ne da fargaba ya kama ta, ta matsa daga gefen da yake wurin kawai tana jin wani irin yanayi. Can kusa da ƙofar motar ta zai yanzu fargabanta ɗaya, kar Bature ya yi rafin ɗinta kafin ranar aure. Sai da suka je ƙofan gida ta juya za ta buɗe ƙofar motan, ta tarar da ya sa lock. Ta juya tana masa kallon ya buɗe mata. Ya ce, "Ba mu yi fahiran ba, za ki tafi." A ranta a ɓace ta ce, "Amma dai ka san zancen mu a mota dai ba mutunci ba ne a cikinsa." Ya dube ta ce, "Kowa fa da yadda yake ɗaukan mutunci ko rashin mutunci, saboda haka ni haka nake niyyar yin nawa, haka za a yi." Hannunta ya riƙe wadda ya sha dilka, ya yi tas-tas da shi, ya ce, "Mimi, ina son yatsun hannunki." Ya kai hannun bakinsa ya sumbata. Ya ɗauko leda a sit ɗin baya, ya ciro wata ƙasaitacciyar jakan da ke ciki ya miƙa mata haɗi da cewa, "Wannan katin biki ne." Ya ƙara ciro wani ya ce, "Wannan kuma na ɗaurin aure ne, sai ki raba friends ɗinki da kuma mutanen wajen da kike sabis." Ya ƙara ciro wani mai yawa kuma ya ce, "Wannan na ɗaurin aure ne, babba za ki kaiwa." Karɓa ta tana dubawa, kati ne zungurere mai kyan gaske, ko katin kaɗai abin kallo ne. Ta fara duba event ɗin, kamu na farko wadda za a yi shi, sai kuma Mother's Evening a gidansu ranar Asabar kenan za a yi yinin biki da kai amarya, sai kuma Lahadi za a yi dinner a garin Abuja. Ya ce, "Hakan ya yi ko bai yi ba?" Lubuna da Yasmin ne suka tura mini da yadda za a yi, ni kuma na sa an buga hakan ɗin.
Ranar Asabar ɗaurin aure, ranar za a kai ki gidana da yake nan garin Kano. Washe gari Sunday za mu wuce Abuja, inda mutanen wurin aikina da ogana Mr. Alex ya shirya mana dinner da shi da Ishak a can. Bata ce komai ba, gabanta ne ke ta wani irin faɗuwa, nazarinta yake tare da cewar, ki haƙuri, ban dawo ba kamar yadda na ce miki zan dawo, na tsaya haɗa aibi ne don kar su ƙara ɗaga mana biki, shi yasa na bugo aibi, domin na ga daga ni har ke a matse muke. Ƙwalla ne ya zubo wa Mimi saboda tsoro da jin sharrin da ya mata. Ganin ƙwalla a idonta ne ya fara dariya har da buga steering mota, ya tsagaita da dariya, ya kai hannu kuncinta zai goge mata ƙwallar, ta ture hannunsa ya ce, "Sorry Mimi, ni ne kawai a matse ban da ke, na janye kalamai na." Ya ɗan shamur alamar serious magana zai yi, ya jawo aljihun motarsa ya ciro kuɗi bandir ɗauri uku, bandir uku ne, ya ɗora mata kan cinyar ta ya ce, "Ki haƙuri, ban zo da wuri ba, wannan ba yawa ki hidimar biki, lokaci ya ƙure ban baki ba, gashi bani da account ɗinki." Kallon shi ta yi a nitse ta ce, "Mun riga mun gama komai, babu abin da ba a yi ba, ka bar kuɗin a hannunka zai fi amfani a wurinka." Hararanta ya ce, "Na san an gama komai ai ‘yar gata, amma dai ba za ki rejecting ɗin kyautata ba ko? Ba za ki tabbatar min da kin manta da minista ba, in dai har ba ki karɓa ba, saboda shi ya saba miki kyauta fiye da haka, kin rena tawa kyautar kenan." Mimi na jin hakan ta ce, "Ka yi haƙuri, ba nufi na ba kenan." Godiya ta yi masa haɗi da ƙara bashi haƙuri. Ta burge shi saboda sauƙin kanta da saurin ba da haƙuri idan ta yi ba daidai ba. Ya sassauta murya ya ce, "Maryam, ki haƙuri ke ma in na ɓata miki rai. Tunda aka fara bikin nan komai idan na ɗaga zan yi, yi mini ake yi. Daddy shi ya yi komai na aure, Ishak shi ya yi komai da komai, ragowar ɗin kamar su ɗinkuna da aibi da dai sauransu da sauran shirye-shirye. Wannan kuɗin da na bakin shi ne kaɗai zan iya ce miki daga aljihuna ya fito. Kin ga kuwa idan baki karɓa ba, ba zan ji daɗi ba. Daddy sadaki ya kawai ya nema a gare ni, saboda shi ne abin da yake a tsarinsa, miji shi ke fidda sadaki a aljihunsa yadda ya yi niyya." Murmushi kawai ta ce, "Na fahimta, na gode sosai, Allah Ubangiji ya ƙara maka buɗi ya amfana." Ya amsa da amin amin. Mimin ya Bature ya matso da kansa dab da fuskanta ya ce, "Ki faɗa mini sadakinki da kanki, nawa zan bayar?" Mimi ta ce, "Ka ba da abin da Allah ya hore maka kuma abin da ka yi niyya." Ya kashe mata ido tare da cewa, "Gara ki faɗa da kanki fa, kar na je na ba da kaɗan ki yi ƙoron baki ban sani ba ko ni dai zan more da yawa." Wata irin muguwar kunya ce ta kama Mimi a ranta, ta ce, "Anya kuwa ya Bature ba shi da aljanu?" Dariya ƙasa ƙasa ya ce, "To shikenan, tunda kin kasa magana, zan ba da yadda na ga ya dace, amma ki sani dai zan more abina." Ta basar da maganan da ya yi kamar bata ji ba, domin ta ga idan ta sa fargaban maganganunsa a ranta to za ta yi hawan hawan bargoma. Kallon shi ta yi ta ce, "Gobe za ka koma kenan?" Ya ce, "Eh, ina ga zan koma gobe, satin biki zan taho, idan na zo kuma sai an gama biki." Ta ce, "Ok." Ta ɗauki kuɗin tare da aibin ta ce, "To ina zuwa, ka jira ni." Nan ta samu mama a bedroom har ma ta kwanta. Ta ce, "Mama, gajiya ne?" Ta ce, "Eh wallahi." "To yau kuma sai yanzu ne?" Sai mama, "Muna tare da ya Bature ne." Ta ajiye mata kuɗi a kan gado tare da aibi ta fita ɗakinta, ta je ta ɗauko kayan da ta sayo a Dubai, ta leƙa jakar, komai yana nan tsaf. Ta fito tsakar gida, ta fita inda ta tarar da shi a ɗakin babba. Umma na tsaye a tsakar gida tana alwala, ta bi su da ido. Ya kalli Mimi ya ce, "Na kai wa babba aibin ne, aibin na kai wa babba aibin ɗin ne. Antifa?" Ya tambaye ta, ta ce ta kwanta. Ya ce, "Ok." Nan suka jera suka fita, idon Umma na kansu. Sai da suka je sauran ƙarshe ta tsaya ta miƙa masa ledar tare da cewa, "Naka ne wannan, Allah ya kiyaye hanya, a gaida Ishak tunda ya ƙi zuwa, sai dai ina ta jin aiken gaisuwarsa." Dariya ya ce, "Na gode, zan faɗa masa saƙonki." Tana shiga ɗaki ta tarar da mama a falo ta zuba madarar ruwa Peak a kan fruit ɗin da ta yanka. Nan ta zuba zuma a kai, ta juya ta miƙa wa Mimi ta ce, "Maza cinye shi." Mimi ta karɓa ta fara ci cikin yatsa na fuska. Launin abincinta kenan tun kafin sati ɗaya baya, kuma tun tana sha da marmari har da shauƙi sai da ya fara gundurar ta. Wannan takaitacce kenan. To kafin dai na rufe wannan babin dai, mama sai ta dube ta tace, "Yanzu anya Mimi, sai da kika karɓo masa kuɗi?" Mimi ta ce, "Mama, nayi nayi na ki karɓa, ya ce renawa nai saboda Kawai minista ya bani wanda ya fi shi. Mama ta yi dariya ta ce, to shikenan. Mimi ta ce, mama, ki ɗauka ki duba mana, babu abin da zan yi da su. Mama ta ce, ki bar shi a hannunki, ki mai da kuɗinki da muka taɓa na business ɗin nan, ba na so business ɗinki ya raunata, ki ci gaba da abinki. Don haka ki ci gaba da karɓo kayanki, don duniya a halin yanzu sai da nema, masu kuɗi ma suna nema, bare kuma talaka. Mimi ta ce, haka ne mama, amma dai ai ban taɓa ko da ƙwandala cikin kuɗin business ɗina ba, ina da kuɗi fa, gara kawai a ajiye wannan ki haɗa, ku ne kuke ta hidima kullum. Mama ta ce, in hidiman nema ai na gama komai, mun gama shi cikin ikon Allah, kuɗin masu abinci ne kawai ba a ba su ladan su ba, shi ma kawai dai wasu kuɗi ne da nake jira a satin nan. Na samu alheri ba kaɗan ba wadda ban yi tsammani ba a bikin nan, da gudumawa wadda har ban zata ba ma an bani, da yake babu abin da zan ce dai sai dai kawai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, ni ma alhamdulillah. A nan zan huta, mu haɗu a littafi na gaba, tare suke.